Ubaid ibn Umar ya ce wa Aisha radiyallahu ta'ala anha, ki ba mu labarin ko ki gaya mana abin da ya fi mamaki wanda kika gani tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Aisha take cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi da daddare, yake cewa da ita, ya Aisha, zarini ata'abbadu li rabbi. Ya Aisha, ki ƙyale ni in bauta wa ubangiji na. Sai ta ce, ya Rasulullahi, wallahi inni la uhibbu qurbaka, la uhibbu qurbaka wa uhibbu ma yasurruka. Ya manzan Allah, ina son kusanci da kai kuma ina son abin da zai faranta maka. Tace Annabi ya tashi ya je ya alwala, ya tsaya yana sallah, sai ya kama kuka, ya kama kuka har hawayensa ya jiƙa masa wato ƙirjinsa. Ya ci gaba da sallah, ya ci gaba da kuka har hawayensa ya jiƙa ƙasa. To lokacin da ya tafi sujjada yana ta kuka, hawayensa na abin nan. To haka yake ta yi har lokacin da asuba ta yi. Bilal ya zo don ya sanar da shi lokacin sallah. Ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, ce, ya Rasulullahi, ma yubkika wa qad ghafara Allahu laka min dhanbika ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ya Rasulullahi, me yake saka kuka alhalin Allah ya gafarta maka zunubinka na baya da wanda zai zo gaba? Wato inda ma kayi zunubi a baya an gafarta, in za ka yi a nan gaba ma an gafarta.